Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da
To madalla masu kallon mu, barkam da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Idan kuna bibiye da mu, kafin mu tafi wata rabin lokaci mun karanto muku wasu kanun jaridun mu daban-daban na safiyar yau, inda a yanzu za mu shiga wato zagayen sharhi tare da baƙonmu akan wa'innan kanu. Barkanmu da
To barka da Fa'iza. To masu kallon mu, a yau mun karɓi bakuncin matashin ɗan jarida kuma wakilin gidan rediyon nan na France International da ke aika rahotanni a jihar Niger, wato Ismail Abdullahi Karatu, wanda ba bako ba ne ba shi ma a cikin shirin wannan sharhi da mukan gayyace shi a lokuta daban-daban a baya. A Karatu, barka da shigowa. To barka dai. Ya hutu? Ko da yake yan jarida ai ba mu da hutu. Gaskiya ne. Digital, gaskiya sosai, haka ne sosai kuwa, sosai. To mu fara kallon wannan dambarwa ta siyasa wacce kusan ga sunan dai bangarori daban-daban sun ja ɗamara, inda ake ganin ɓangaren Wike yana wata tattaunawa da Bola Ahmad Tinubu, wanda ya alkawarta cewa za su kai ƙarshen ganin ko shi za su goya wa baya ko waye a cikin dai wannan watan ɗaya da za a shiga. Akwai kuma yiwuwar da ake ganin wannan dai magoya bayan ko tawagar ɓangaren shi Wike za su goya wa Peter Obi baya, wato dan takarar da tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo yake so. Har ma suna ganin cewa shi in Atiku yana jin cewa ba ko ba tare da su ba zai yi nasara, to ya sauka lafiya. Ya sha kuma cewa zai yi nasara ba tare da wannan ɓangare ba. Shi ya kake kallon irin yanayin waɗannan idan suka je suka haɗe da Tinubu kuwa wasa bai ƙare ba, duk da ikirarin da shi a Atiku Abubakar yake?
A tabbas, jama'a masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi barkatu. Idan muka duba muka ga yanayin ita kanta siyasa ɗin kanta, ai ga ɗan siyasa da ya san ɗan siyasa, so ko duk kowane memba na jam'iyya yana da matuƙar muhimmanci.
Ko mutum ɗaya ne.
Ko mutum ɗaya ne. Sannan kowace ƙuri'a tana da matuƙar muhimmanci, domin ƙuri'a ɗayan nan takan iya sa ka ci zaɓe, takan iya sa ka ba ka ci zaɓe ba, musamman ma in ka duba a yadda aka yi zaɓe na delegates, na wato zaɓen fidda gwani kafin aka yi a babban zaɓe. To idan ka duba ka ga yanayin yadda aka yi ta kai ruwa rana, aka yi ta ruwa, aka yi ta tsaki kan batun maganan PDP da wato dan jam'iyyar ta, wato Peter shi Wike.
Wike.
Na zo daga baya na yaba ma ita jam'iyyar PDP din. Daga ƙarshe ta cire rai, ta ci gaba da sauran harkokinta, sabida inda ta ci gaba da bin shi, to zai ja mata lokaci, kuma ba za ta ma ci gaba da yaƙin neman zaɓen da take ba. But amma maganan da yake cewa zai iya bata kawo mata tasgaro wurin cin zaɓe, maganar gaskiya ce. Idan ka duba ka ga a yanzu daga jam'iyyar PDP, APC, NNPP da kowace jam'iyya so take kowace jiha ya kasance bata samu a ƙasa da makin da take tsammani ba. To kuma idan ka duba ka ga irin yanayin aiki da shi Wike yayi a jiharsa, da yanayin yadda al'ummar jihar suke son shi, da kuma yanayin girman jihar, da kuma ƙuri'ar da ake samu daga wannan jam'iyyar, idan jam'iyyar PDP ta samu a zaɓen shugaban ƙasa, tabbas ba ƙaramin ƙuri'a ba ne wanda zai bata, kuma zai bata wato ainihin kaso mai tsoka wurin samun gaba ɗaya jimillar sakamakon zaɓen da ake buƙata. To kuma baya ga nan, har yanzu yana da influence, wato yana da wato a faɗa aji ga wasu sauran 'yan uwansa, wato gwamnoni, tunda ba shi kaɗai ba ne ya ja baya, akwai sauran gwamnoni wanda tare suke tattaunawa, duk da dai cewa shi nashi ya fi ƙaimi, wanda kusan za a ce ko da ba duka za su bi shi ba, za a iya samun waɗanda za su bi shi zuwa inda zai ji. Yanzu ka duba ka ga kamar yadda aka ce yana tattaunawa da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, jam'iyyar APC, babban barazana ne gare ta tabbas, saboda ana ganin idan zai iya samun wannan ƙuri'a daga wannan jiha ɗin, kuma ya samu wasu ƙuri'u daga ko da kaso 40 ne ko 30 daga jihar mataimakin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar ita PDP ɗin, wato a shi Okowa kenan, yawa daga Delta, duk da cewa ai kaga mataimakin shugaban majalisar dattawa daga jihar yake kuma yana takarar gwamna, so kaga still a nan
suna har yanzu akwai
har yanzu akwai wato ainihin suna da hope, wato suna da ganin cewa ya za su samu ƙuri'u. Kuma duba da cewa jihar Delta tana da ƙuri'u da yawa, kusan a wannan yankin tafi kowace jiha a ƙuri'u.
Gaskiya.
Sannan idan ka dubi jihar, wato a jihar ba Cross River, daga wannan yankin take, wanda kuma Ben Ayade dan jam'iyyar ne.
Ita ma Haka ne.
Sannan idan ka dubi jihar Bayelsa, ka dubi zaɓen da aka yi na baya, ka dubi ƙuri'un da aka samu a baya, kuma har yanzu ana ganin akwai masu yi wa jam'iyyar aiki a zagon ƙasa kuma daga cikin jam'iyyar PDP.
Lallai kuwa, tabbas.
So wannan abu ne da ya kamata a ce ta da mata hankali. Ba fa bai tada mata hankali ba, kawai dai irin wato pretending ne, wato kawai dai yaƙe ne kawai za ta yi alamun bai dame ta ba.
To, amma dai tabbas ya dame.
Tabbas a ƙarƙashin ƙasa ya dame ta, duk da
Oh, ya
Damunta,
cewa ba ta da wanda zai iya yi mata yaƙi neman zaɓe a jihar, saboda ya riga da ya yi babakere a ko'ina, sai yasa yake kuri, yake alfahari, yake buga ƙirji.
To,
Duk inda ya je ya riga da ya san cewa already ya riga da ya gama da jihar, don haka duk inda aka je aka dawo, to fa shine fa zai dawo wannan wurin. Kuma su duba su ga yanayin movement ɗin shi, yanayin yadda yake a harkoki, akwai alamun cewa yana iya koma jam'iyyar APC, yawa jam'iyyar APC aiki, saboda akwai wasu wato faifan bidiyoyi da suka yi ta bayyana inda yake wasu kalamai na nuna cewa zai bar jam'iyyar ne ba dan wani abu ba, kuma zai koma jam'iyyar APC ne don ya mata aiki, tunda da can ya ga alamun za ta bashi abin da yake buƙata da dai sauransu. So gaskiya barazana ce, maganan gaskiya, ga duk wanda ya san siyasa da yadda ya dubi wannan Barazana ce, ko da za ta sha, to da kyar za ta sha.
To Allah ya kyauta. To.
Na'am, to Allah ya kyauta.
Wannan ikirari na ƙarin albashi da gwamnatin tarayya ta yi ya sanya farin ciki a fuskokin ma'aikata. Amma abin da tambayar da 'yan Najeriya koyaushe ke yi shine, anya ba gafara sa ba ne wanda gwamnatoci sau da dama suka shayi amma sai ka ji shiru? Wannan ta yi magana cewa ma za ta yi ƙarin ne saboda rage hauhawar farashi da ya yi sama, a rage wa ma'aikata yawan wahala. To a lokaci guda kuma yawanci masu kasuwa da sun ji an yi ƙarin albashi su ma
Sai su ƙara hauhawar
Sai su ƙara
Ya kake Yawa, to ya kake ganin wannan abin zai kaya a
ƙarin a baki yake. Idan ban manta ba, a shekarar 2018 hakan ya faru, wanda da yawa sun ga kamar siyasa aka yi da wannan lamari. Kuma maganan gaskiya akwai siyasa cikin wannan lamari. Yanzu gashi an sake dawowa kuma shekarar 2022 tana ƙoƙarin karewa, an ƙara dawo mata da wannan saboda a ci zaɓe.
Daidai lokacin zaɓe.
To maganan gaskiya ba na fargaba batun maganan ƙarin biyan albashi.
To za su iya ƙara.
Gwamnatin tarayya takan iya biyan ƙarin biyan albashin. In ta ga dama, minimum wage ɗinta, mafi ƙarancin albashi, tana iya ƙara shi zuwa 45,000. Ba wani abu ba ne. To amma abin shine, gwamnoni za su karɓa? Har yanzu akwai jihohin da ba sa iya biyan wannan 30,000 ɗin. Akwai jihohin da har yanzu ba sa iya biyan wannan mafi ƙarancin albashi wanda aka amince a wancan karan.
Albashi na 30,000,
To su kuma yaushe za su karɓi wannan? Abu ne wanda za a duba a gani, shin abu ne wanda zai iya faruwa?
Zai iya faruwa, na'am.
Abu ne wanda kaman haɗa faɗa ne tsakanin gwamnatocin jihohi da ma'aikatansu.
Da na tarayya,
Saboda yau gwamnatin tarayya ta aiwatar da wannan shirin, Labour, wato ƙungiyar kwadago na jihohi, za su tashi su ce su ma sai an tabbatar musu, wanda kuma ba ƙaramin rikici za a yi ba, wanda kuma zai kawo tasgaro ga tattalin arziki da sauransu. But amma abu dai da ya kamata, kafin gwamnatin tarayya ta tattauna batun ƙarin biyan albashi, yana da matuƙar muhimmanci ta zauna da waɗannan gwamnonin kuma ta samu amincewansu, sannan ta duba. And sannan abu da za a sake tambaya shine, ina gwamnati za ta samu kuɗin da za ta ƙara wannan albashin? Kullum tana kuka akan kuɗin gudanarwa, babu kuɗi, tattalin arziki ya yi ƙasa da sauransu. Yanzu za a ƙara wannan albashi, ina za a samu kuɗin da za a biya su? Shin akwai kuɗin a ƙasa ne ko sai an nemo? Ina za a nemo su? Ya za a aiwatar da su? Sannan gwamnoni sun shirya biya? Har yanzu ƙananan hukumomi, idan ka ji abin nasu, ba a ma magana, ba sa ma kusan wannan abin yana zuwa musu ne a ƙarshen ƙarshe. Saboda in ka duba ka ga akwai wasu jihohin da kwanaki sanda aka ta kai ruwa rana kafin suka zo suka amince, bayan an kai shekaru wurin 3 ana neman na huɗu da fara aiwatar da wannan biyan albashin. So abu ne wanda ya kamata dole ne 'yan Najeriya su tambayi gwamnati, shin me hakan ke nufi? An faɗa ne domin su ji daɗi ya sauya musu tunani, ko dai kawai akwai wata buƙata ce da ita gwamnati take da shi a ƙasa wanda take buƙata ta suke take so ta cimma a wannan lokaci? Tunda dai kaga ga zaɓe nan ya abin nan, shin wannan ƙarin da za ta yi, gwamnati mai zuwa kowace ce za ta iya ci gaba da yi?
Daga nan.
Idan aka zo aka ƙara, gwamnati mai zuwa ya zo zamto mata abu mai wahala, za ta janye. Idan ta janye ko kuma ta dakatar, Rigima ce za ta ƙara ɓallewa tsakaninta da wata ƙungiyar kwadago.
An haɗa rigima kuma.
Ƙungiyoyin kwadago za su tsaya su ce to dole ne sai gwamnati ta yi kaza, sai a sake dawowa kuma a shiga wani wuri. Mu dubi batun maganan tallafin mai Da ake magana na subsidy, har yau abu magana ɗaya ake ta yi. Yau a ce an cire subsidy, gobe a ce akwai sauran subsidy. Tun 2015 ake magana an cire, za a cire, an cire, za a cire, har zuwa yau. Kaji abin da ɗan takarar shugaban ƙasa na APC ya faɗa a makon da ya ƙare, cewa idan ya ci shi zai cire ga baki ɗaya. Shin me hakan yake nufi? Shin wai ma menene ma subsidy ɗin? A yanzu da ake sayar mana mai wurin ₦300 a kowane lita, da subsidy ko babu subsidy ɗin? So duka irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce gwamnati ta duba. Sannan batun maganan hauhawar kayayyakin masarufi, wannan wani abu ne wanda kusan za a ce gwamnati ita ke haifarwa, domin da ta yi wannan maganar, idan gwamnatin tarayya ta ce ta ƙara wannan, ta aiwatar da wannan tsarin, waɗanda za su ƙara wannan kuɗi ba a jihar Zamfara suke ko Kebbi ko Katsina ko Bauchi ko Gombe ba.
Daga ina?
Daga Ko ina ne za a saka wannan.
A manyan birane.
Inda zai tsaya a manyan birane irin Abuja, Kaduna da kuma Lagos da sauƙi, saboda nan ne yawancin manyan ma'aikatan gwamnatin tarayya suke. Amma zai faru a Bungudu, zai faru a Zuru, zai faru a Akko, zai faru a Numan, ko ta ina za ka samu waɗannan matsalolin, domin dukkan 'yan kasuwan ne za su ƙara hauhawar farashin kayayyakin zai hauru. Wanda kai da kake karɓar 30,000, in za ka sai shinkafa mai kyau sai ka ƙara wurin 30,000 da wani abu za ka je ka sai shinkafa. An ce maka ƙarin kuma abin ya zo ya ƙaru, ya ka yi?
Kuma wata ɗabi'a da su 'yan kasuwa ke da ita, ko da tsohon farashi ne, a take suke karawa, ba sai sun
To kaga wannan shine babban matsalar. Na je na sayi kwalin magi a matsayin 7,000, an zo an ƙara a kasuwa ₦9,000. In sai da wanda yake hannuna sannan sai in koma. To amma abin da suke fakewa da shi shine, idan ka sai da shi a 7,000 din, ka samu riban 500,000 ko 700, zai wahala ka koma kasuwa ka sayi wani kwalin magin. Abin da suke fakewa da shi kenan. So kaga kenan su suka ƙara, su ma masu gidajen su waɗanda suke sayar musu asari, wanda suke da shi a stock, waɗanda suke da shi a ajiye, sai su ƙara. To kaga kenan na ƙasa ya ƙara, balle su can.
Su na sama.
So dole ne abin zai riƙa yi. Sai sa idan abin za a faro shi daga ƙasa, ka daidaita daga ƙasa, to a sama ma zai sauƙi. To amma na ƙasan, na saman yana ƙyashin na ƙasan, na ƙasan yana ƙyashin na saman, to sai kaga abin ya zamto babu daɗi. Yanzu misali, ma'aikaci yana ganin an ƙara masa albashi, ya san matsalar da yake ciki. Shi kuma ɗan kasuwa yana ganin ma'aikaci ai ya samu ƙarin albashi, don haka bari ya ƙara wannan kuɗin. Shi kuma ma'aikacin yana ganin cewa to ai shi kuma ɗan kasuwan ya ƙara mishi kuɗin ne saboda wannan ƙarin albashin da ya samu. To kaga nan kuma 'yan kasuwa za su kawo ma kansu na ƙasa. Ta ina? Bashi dama yawancin ma'aikatan da suke ci, ta ƙara musu, don haka bashi nan zai ƙaru. Bashi zai ƙaru. Dama idan kana bi na bashin 10,000, an ƙara albashi, ka ƙara kaya, to zan biya ka wannan 10,000 ne ƙara cin wani wanda ya fi 10,000. Wanda kuma idan aka biya ni albashi na, in bai kai wannan kimar da kai kake gani ya kai ba, to fa zan ƙara cin wani bashi ne, sai dai ka hana Yawa, in kuma ka hana ni, zan ɗage daga gujinka, zan koma gujin wani.
Kanka zai ƙare.
Kaga kenan na ƙara wani bashi bisan wani bashi. So matsaloli kenan. Wannan shine rayuwar ma'aikacin gwamnati a Najeriya, bashi bisa bashi, domin babu ma'aikacin gwamnati ko da naira miliyan yake karɓa kowane wata, to saboda yadda rayuwar shi ta riga da ta faɗaɗa, to dole ne sai ya ci bashi ya wuce. Misali, idan kana karɓar miliyan 1, kana zaune a Abuja, gidanka na miliyan 5 ne kake haya, abincin da ake ci a gidanka, ma'aikatan da suke aiki a cikin gidanka, makarantar 'ya'yanka, lafiya, sannan motocin da ake zirga-zirga da shi a gidanka.
makarantar yara,
Idan kai lissafin wannan kuɗin a wata, sai ka ga sai an biyo ka bashi. So a lokacin da aka zo rayuwar ta zo ta samu dan tasgaro na wurin wasu hanyoyin da suke samu, aka dan samu ja baya, to sai ka ga mutum ya koma wani iri. Saboda me yasa? Rayuwar an riga da an faro ta ne cikin jin daɗi da walwala. Komawa noman rayuwa a baya zai masa matuƙar wahala. Sai sa idan aka samu delay na albashi ko da na wata ɗaya, wata 2, ba ƙaramin wani ya cewa kike ganin mutum zai ba. Yanzu yanzu sai ga wani abu, mutum ya koma wani iri. Saboda me yasa? Da wannan albashin aka dogara. To gashi nan yadda abubuwan suke ta kasancewa. Haka wannan ƙarin albashin ba yanzu ya kamata a yi ta ba, maganan gaskiya.
To karatu mu je ga kisan ita wannan lauya a jihar Lagos, wanda tabbas wannan al'amari ya tada hazo, ya tada kura sosai. Amma tambayar da mutane ke yi shine, ta tabbata shi shugaban kasa Muhammadu Buhari koyaushe sai an taba dan kudu yake fitowa ya yi magana? Don sau da yawa ana kashe-kashe a arewa, har ma a jiharsa ta haihuwa, amma ba za ka ji ya ce a je a yi kaza ko ya tada jijiyar wuya yana cewa don zarge-zargen da mutane ke cewa gashi nan Ya sake ba da umarni tabbas a ɗauki
a ɗauki
Abin da ya bani dariya shine zan maka ta Buba Galadima. To ai kai ka sani ai su Garba Shehu ne suke Allah wadai.
Eh, Allah wadai.
Su Garba Shehu ne suke Allah wadai da abin da ya faru. To ai akwai buƙatar mutane su tsaya su yi tunani. Da ni da kai da ke duk mun san meye wannan abin. Shugaban ƙasa idan aka ce yana da kakaki masu magana da yawunsa, duk abin da ya faru su za su fito su ce shugaban ƙasa ya kaza, kuma ya tabbata a hakan. So dole ne sai mun tsaya mu yi tunanin ya abin yake tafiya, ina abin ya kai. Shin mu ba wai shugaban ƙasa ya fito ya yi magana ba ne yanzu ya kamata 'yan Najeriya su mai da hankali A ɗauki mataki a kai.
To me ya kamata su mai da? To.
Idan aka ɗauki mataki a kudu, yanzu maganar da 'yan kudu suke, 'yan arewa suke yi, ba suna magana ba ne akan cewa shugaban ƙasa ya sa a ɗauki mataki. A'a, fitowa da ya ce Allah wadai ba ita ba ne abin da muke buƙata. Ba wannan kalamai na shugaban ƙasa muke buƙata ba.
A wato Zargin da suke yawanci idan an kashe ɗan arewa, shugaban ƙasan da ya fito daga arewa bai cika nuna damuwa ba.
Bai cika yin Allah wadai ɗin ba.
Za a ga an yi kashe-kashe a arewa uku huɗu ba a yi magana ba, amma da an taɓa ɗan kudu sai nan da nan gwamnatin tarayya.
Sai sa nake magana akai, ai su nuna fushi akan baya fitowa ɗauki mataki, ba wai ya fito ya
Shi ya fi damu na
Yawwa, to abin da ya kamata abu nuna muhimmanci kenan akai, ba wai ya fito ya ce ya Allah wadai akan kaza kuma ya ce ai bincike akai ba, ba shi ba ne. Kuma wannan abu ne da ya shafi mutanenmu. Misali yanzu baran baka misali, idan wannan abin da ya faru a Lagos ya sha ƙarfin gwamnan jihar Lagos, zai ɗauko kafa ya zo samu shugaban ƙasa a Villa a tattauna kan yadda za a shawo kan wannan matsalar. Mu kuma namu fa, idan kaga an fito sai abin ya kai ya kai an yi ta magana a kai, sannan sai kaga gwamna ya wanko kafa ya ja samu shugaban ƙasa akan wannan lamari. So abu ne da ya kamata za mu faru tun daga cikin gidanmu, sannan sai mu fita waje. Sannan dangane da abin da ya faru a Lagos, maganan gaskiya ina kalubalantar hukumar 'yan sandan Najeriya, ina kalubalantar hukumar sojan Najeriya da dukkan sauran hukumomi a Najeriya na tsaro. Akwai buƙatar kowane jami'i guda ɗaya, kowane jami'i guda ɗaya a kowane lokaci a riƙa samun lokaci da ake musu gwajin ƙwaƙwalwa, a musu gwaji na shaye-shaye. Ina mai tabbatar maka akwai jami'ai da sai sun sha giya suke riƙe bindiga akan hanya. Mun sha ganin su.
Wasu na cewa
A nan Abuja kana bin hanya kana ganin yadda wasu da suke tsayawa Abuja akan hanyoyi kana gani. Ni kaina na taɓa cin karo da wani ya sha yayi makil wurin misalin ƙarfe 10 a nan Abuja.
Ga bindiga kuma.
Kuma ga bindiga a hannunsa. Me kake tsammani idan sa'in sa ya haɗa ni da shi? Yana ganin shi hukuma ne, yana da bindiga, ni kuma ban da shi, kuma ran shi ya ɓaci, hankalin shi rabi da rabi ne.
Zai iya harbawa.
Me zai faru? Kunamar kawai zai ɗana wurin yin wasa da ita kawai sai ya same ni, shikenan magana ta ƙare.
Subhanallah.
Akwai irin waɗannan mutanen sama da 1000 cikin waɗannan hukumomi na tsaro a Najeriya. Ba wai wannan kaɗai ba ne. Idan ka dubi ba'asi, in ka bi ba'asin abin da ya samu, zaka duba sa'in sa ne akan abin da bai kai ya kawo ba. Kuma yawanci zaka ba a hayyacin suke ba. A je a ma wannan gwaji, a dubi kwakwalwarsa, a masa gwaji na ƙwayoyi. Wannan haƙƙi ne da ya dace akan gwamnatin Najeriya, sannan da hukumar NDLEA ta tilasta kuma ta je majalisa a samar da wannan dokar. Duk wani jami'in tsaro da ake bawa bindiga a tabbatar ba wai a gwada shi lokacin da za a bashi aiki baya shan ƙwaya ba. Akwai wanda yanayi na rayuwa ke sa ya sha ƙwaya. Akwai, baran baka misali, waɗanda ake ɗiba ake kai su bakin ruwa, ga sanyi ga wasu abubuwa. Za ka je ka ga wani a bakin aikin ne zai shiga neman mata, zai nemi giya, zai fara shan sigari da sauransu. So irin waɗannan a riƙa musu gwaji lokaci zuwa lokaci. Duk wanda aka kama yana wannan, idan ba za a sallame shi daga aiki ba, a je a yi rehabilitating ɗin shi, a sake sabanta shi domin a ƙaurace shi daga inda yake shan wannan ƙwayar.
a sake
Misali idan a Lagos yake shan wannan ƙwaya, ana ganin kamar yanayi ne na wuri, a ɗauke shi daga Lagos, a kai shi wani yankin da ake ganin zai yi wahala ya sha wannan ƙwayar. In ma ana ganin cewa a bakin boda yake ko a bakin, a ɗauko shi a dare shi ofishi, a haɗa shi da wani babba, a ga ko zai ci gaba da shan ƙwayar. So akwai waɗannan abubuwan da ya kamata za a yi don a cewa gwamnati ta fito ta ɗauki mataki, ba sai suna cikin hayyacinsu za su yi wannan abun ba. Yanzu idan ya dawo hayyacinsa sai kaga yana mamakin ya shi ne ya aikata wannan abin da sauransu. Idan muka dubi kamar shekaru 2017, an yi ta samun matsalolin nan, yadda aka ta samun jami'an sojoji da jami'an tsaro suna yi wa mata 'yan yara yara ƙanana fyaɗe a bakin aiki.
Subhanallah.
Wanda idan ka dubi wannan shekarun, akwai wannan da ya faru ne kamar a jihar Delta. So irin waɗannan abubuwan ƙalubale ne ga jami'an tsaron Najeriya, ƙalubale ne ga hukumomin tsaron Najeriya a tabbatar da cewa duk wani jami'i Da yake riƙe bindiga, a riƙa gwajin kwakwalwarsa da kyau kafin a sake masa bindigar nan. Yanzu zaka duba ka gani, in ba don wannan matan lauya bace kuma an tsaya mata, ta tafi a banza, jininta ya tafi a banza, babu abin da zai kasance. To amma da yake akwai an sani kuma abin kamar ita ma wata ce, to dole abin sai ka ga yanzu kaga har shugaban kasa ake magana ya sa baki a ciki, duk da dai cewa ana ganin kamar akwai influence na kudu din tunda ya faru na a Lagos, domin da a nan Kaduna ya faru wannan abin, zai wahala ma ka ji maganan ya fito. Daga nan sai ka ji gwamnatin jiha ta ce a bar mata a hannunta, za ta yi handling. Daga nan ka ji an ce kaza, maganar ta susuce kenan. Kuma wani ƙalubale ga irin waɗannan matsalolin, za a yi bincike amma ba za ka ga sakamakon bincike.
Shiru kake ji.
Shiru kake ji. Yau gashi nan an aikata irin wannan miyagun ayyuka, kamata ya a hukunta duk wanda ya aikata wannan laifin. Zan iya cewa dole zan jinjina wa shi a Inspector General na Police na yanzu, saboda mun ta gani kamar in ka duba kaga daga farkon shekarar nan zuwa yau ya yi ta yin abin a zuwa gani, saboda akan samu jami'an 'yan sanda da suke aikata ba daidai ba akan hanya, kuma yake ɗaukan mataki. Domin akwai wanda muka gani yake dukan wani, wanda ya faru kama a nan jihar Kogi ne, an ɗauki mataki a kansa. Akwai wanda ake gani wanda shi ma akan kuɗi ne yake cewa ko kan da irin cin hanci da aka ya ɗauki mataki. Dan akwai wani wanda shi ma ya abin bajinta, aka bashi cin hanci bai karɓa ba, an jinjina masa. To muna son irin waɗannan abubuwan. Kuma baya ga wannan, ai extending ɗinsu, a ƙara faɗaɗa shi zuwa bincike tare da gwajin ƙwaƙwalwa regularly, saboda in dai ba a ci gaba da gwajin ƙwaƙwalwa ba, akwai matsala. Yanzu bari baka misali kan na ƙara cin lokaci. Zaka gani kaman a cikin al'ummar mu, mu ma iyaye ya kamata mu ƙara mai da hankali akai. Kar mu ga yaro ya ci gaba da shaye-shaye mu ce mu tura shi soja. Kuskure ne. Mu muke ƙara tura ma jama'a fitina, sai abin ya je Ya gagara, sai a ce a tura shi soja.
yaro ya gagara.
Kamar yadda muka sani, idan yaro ya gagara, sai a ce a masa aure. Shin wa zai fitina? Matar. Daga baya suka ga wasu abubuwa suna fitowa ba daidai ba. So haka ne sai ga yaro daga ya gagara, ya a kaza kaza ci, a tura shi soja, a tura shi dan sanda, daga can sai ya je ya zamto annoba. So dan Allah dai dole ne sai an sake duba, hukumomi su duba kan wannan lamari, domin gaskiya abin tsoro ne, abin barazana ne. Al'ummar mu suna cikin tana cikin hatsari.
Sosai kuwa.
Amin.
Allah ya kyauta. Fa'iza, za mu je ga masu kallon mu ko to.
To masu kallon mu, a daidai nan za mu je zagaye na ƙarshe, za mu je mu numfasa. Idan mun da kuma za mu shiga zagaye na ƙarshe na shirin, inda za ku shigo cikin shirin kuma a dama tare da ku. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, Tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun da ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda yanzu mun shigo zagaye na ƙarshe na shirin, inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Barkamu da dawowa.
To barkamu da dawowa Ismail, barka da dawowa. To ga me kira na farko, bari mu ji ko da wa muke tare. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Umar Gombe, kai da abokin aikinka, barkanku da safiya.
To barka ka dai.
Barka.
Ismail Abdullahi Karatu, dan kishin kasa, dan gwagwarmaya, ya yi sharhi ƙwarai da gaske, Allah ya saka masa da alkhairi.
To Allahumma amin. Allahumma amin.
A kai tsaye suna na Awwal Abbas a Fadada, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
To Awwal Abbas a Fadada, ya Zaria?
To Zaria alhamdulillah, mai martaba ambasada Ahmadu Bamalli ya kwana lafiya ya tashi. Sarkin Zaria ina muku fata alkhairi da mutanen birnin Zaria gaba ɗaya.
To masha Allah, kai ne mai kira na farko yau. Bismillah a taƙaice.
Gaskiya ne. Umar Gombe, a gurguje barin tafi wurin kashe watan nan ita wannan lauya, yadda gaba ɗaya jaridu haka na kudu, musamman na kudu, yadda suka ɗauka shi shugaban ƙasa da manya-manyan makarraban gwamnati. To wannan ƙalubale musamman ga mutanen arewacin Najeriya. Wannan kullum ya kamata mu farka, mu san kiman namu, mu san darajar namu. Duka 'yar Najeriya ce, kuma ya kamata kowa ya Allah wadai da wannan abu. Duk ɗan Najeriya ɗan kishi ya ji ba ji bai jin daɗi, dan duk abin da ya faru da wani ka ji daɗi, to kai ma wata ranka jira zai faɗa kanka. Wannan ba abu ne mai kyau ba, kamar yadda bako ya sharhi da yawa zai abin da yake faruwa kenan. Za ka ga yaro ya addabu a anguwa, baya ji, bai da kirki, bai da mutunci, amma sai ka ga an nema mashi ya zama soja ko ya zama kwastam ko ya zama wani jami'in tsaro. Kuma kai ka san wannan cewa ba an kai shi ne don ya je ya zama matsala ga al'umma ba, zai je ya zama fitina ne a cikin waɗanda aka ce ya je ya kare. Wannan gaskiyar magana, ba ko ya yi magana mai kyau tsakani da Allah. Wannan shi yasa ma zan samu wannan dama in kira, duk lokacin da za a ɗauki wani soja ko wani ɗan sanda, ya kamata a ce tun daga mai anguwa a kai ya tantance, saboda mai anguwa shi yasa anguwar shi. Wannan yaro da za a je ya wakilci anguwa, ya wakilci jihar shi, ya wakilci al'ummar ƙasa gaba ɗaya, wannan yaro ya halayen shi yake, ya ɗabi'un shi yake, dan kana ja ƙara kai gurɓatacce. A gurguje kuma abin da ya sa ne magana, an kashe limami a arewa a cikin masallaci, an kashe limami, an kashe ladani, ba irin kisa da ba a yi mana ba na rashin kirki a arewacin Najeriya, musamman 'yan ta'addan nan. Dan shi wannan wanda ya kisan ban ɗaukar shi a jami'in tsaro, dan 'yan sanda mun san su mutane ne masu daraja, masu kima, kamar yadda bako ya jinjira ma shi aiki. Amma wannan ba ɗan sanda ba ne, ɗan ta'adda ne. Dan duk wanda zai riƙe bindiga ya harbe ka akan abin da bai taka ba hujja, to ba jami'in tsaro ba ne, ɗan ta'adda ne. Shi yasa cewa ya kamata a kullum a san wani irin jami'an tsaro ake ɗauka. Yan arewa su sani cewa mu ma da jaridunmu da ku Umar Gombe, irin gidajen jaridu naku da suke arewacin Najeriya, ku yinka yin ƙoƙari in irin wa'annan abubuwan ya faru dan kuna yi, ku yinka yayatawa dan mu ma mu san darajar namu. Ga shi nan an yi kwalam ko ina ya ɗauka akan rai ɗaya, wanda kuma an kashe mana rai dubanni, ba abin da aka yi saboda gazawar shugaban kasa a wa'insu abubuwa da yawa wa'inda suka faru. Shi yasa ina kira ga 'yan Najeriya, wa'innan abubuwan da suke faruwa, shugabanni, lalacewar tsaro, abubuwa sun lalace, kullum ɗan Najeriya na cikin bala'i.
Kamar yadda shugaban mai bako ya faɗa akan subsidy, shugaban kasa ya ce bai son subsidy ba. Yau ga shugaban kasa ya dawo ya ce ya son subsidy. Kullum magana ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Mu addu'an da muke, Allah ka ba mu shugabanni wa'inda Yaudare mu ba.
To Allahumma amin. Allahumma amin. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ka faɗaɗa da yawa.
Su kasa, shugaban kasa ya kasa, ya gaza. Ina kira ga 'yan Najeriya su fito su zaɓen da ya kamata. Allah ka ba mu shugabanni adalai.
To Allahumma amin.
Tausayin mu.
Allahumma amin.
Mana adalci, mu bari masa adalci. Wannan shine kadai damar da Ubangiji ya ba mu. Baki ba wani
To a faɗaɗa yau ka faɗaɗa da yawa.
Manya su gyara. Awal abin da fara daga Birnin Zaria.
To madalla, yake masa To Awal Abbas a faɗaɗa, yau kai ne mai kira na farko, muna godiya.
yake masa kaikayi.
Bismillah, assalamu alaikum.
To kaman wancan ya yanke, ga wani na shigo.
Eh, hello? To kamar wannan yawa, kana jin mu ko?
Ina jin ku.
Yawa, to bismillah.
Malam Umar bai, barka da asuba.
To barka ka dai.
Babban bako da ita kuma abokin aikin ku, ina muku barka da safiya.
To barka ka dai.
A gurguje, Kwamar Nasiru Umar Gobir ne ke magana.
To madalla Kwamar, barka da shigowa.
Barka ka dai, ina ma babban bako barka da safiya.
To yana jin
ka. Lafiya. Zan fara da maganan kan zan fara akan maganan Atiku Abubakar. Matsala tsakanin shi da su waɗannan NG5. Kamar yadda babban bako ya yi bayani, ya ce lalle ƙuri'a ko da ta mutum guda ɗaya ce tana da muhimmanci ga dukkan ɗan takarar shugabanci.
Haka.
Na ƙasa ne kai ko da na kansala ne, sai haka ne. Amma da izinin lahi ta'ala ina mai tabbatar ma da bako da dukkan mai saurare na cewa su fa waɗannan gwamnoni ba wasu gwamnoni ba ne waɗanda ake zawarce daga wata jam'iyya. 'Yan jam'iyyar PDP ne, suna da 'yan takarkari na gwamna, suna da 'yan takarkari na sanatoci da ma zuwa har sauran 'yan takarkari waɗanda ake da su a siyasance. Saboda haka kuma 'yan takarar nan nasu suna buƙatar su ci zaɓe, su kansu kuma suna buƙatar wasu daga cikinsu sanatoci za su koma. Saboda haka wannan abu da suke yi ba wani abu ba ne wanda zai ce shi Atiku Abubakar shi kaɗai zai shafa. Idan Atiku Abubakar bai ci zaɓe ba, su tabbatar da su ma su ci zaɓe ba. Saboda haka mu babu wani damuwa gare mu, mun san cewa idan su suka kafe akan cewa ga yadda suke so, sauran al'ummar su su kuma suna so su ci zaɓe. Don haka da izinin Allah ta'ala jihohin nan guda biyar waɗanda suke wannan turka-turkar da jam'iyyar PDP da ɗan takarar shugaban ƙasa, mun san Allah ya dafa abin da ake buƙata na percentage ga waɗannan jihohi. Allah ya da ɗan takarar mu na shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar zai kawo waɗannan percentage. A gurguje maganan kisan lauya, mun yi Allah wadai da kisan wannan lauya, ba mu ji daɗi ba saboda ɗan adam yana da kima a wajen Allah. Kamar yadda shugaban ƙasa yake jajantawa abu ne mai kyau, amma ya dace shugaban ƙasa ya san cewa al'ummar Najeriya al'umma ce duka waɗanda yake shugabanta, sannan kuma waɗannan al'umma su suka zaɓe shi. Saboda haka ya kamata idan abu ya faru ya riƙa nuna damuwarsa akan kowane ɓangare. Kowane ɓangare ya faru. Ba zan manta ba, a yanki na na Sabon Birnin Gobir, a 'yan ta'adda sun taɓa ƙona mutane mota biyu har da mata masu ciki waɗanda suka ƙone koma a yankin Sabon Birnin Gobir. Amma sai da maganganu suka yi yawa sannan shugaban ƙasa ya yi magana. Kaga irin waɗannan abubuwa ba abu ba ne masu kyau ga shugaban ƙasa a riƙa cewa ya fi mahimmanta wasu mutane akan al'ummarsa. Da fatan Allah ya tashe ku lafiya.
To Allahumma amin.
Allah shi kawo mana shugabanni masu albarka.
To Comrade Gobir, muna godiya ƙwarai. To madalla. To Gobir ya yi bayanai masu muhimmanci. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Muna jin ka. Eh, muna jin ka.
Eh, kana ji na?
Eh.
Muna jinka, muna jinka, bismillah.
Sunana Injiniya Ibrahim Makuwana daga Sokoto.
To injiniya, ya Sokoto?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Bismillah, muna jinka.
To alhamdulillah, wato mai gabatarwa, duk da ina jin dai ni na ji mutanen Sokoto ba ku cika ɗaukar lambobin mu ba sosai.
Yau ai gashi an ɗauki
To yawa, gashi an ɗauka kuma ka san
wanda ya gama yanzu ɗin ma ai kaga daga Sokoto.
Yawa,
Da ina ake kira bale a zaɓi wa'inda za a ɗauki.
Babu sunaye akan lambobin.
Kowa wanda da tasa ta shigo a za a ɗauka.
To ranka dai dama ban bisa ga maganganu da aka yi na magana wajen 'yan sandan nan. To a magana ta gaskiya, na ji daɗin yadda wancan mai gabatarwa ya magana cewa ya kamata in za a ɗauki ɗan sanda a riƙa sanin wanda ake ɗauka.
Haka ne.
Yanzu ai ka ga hukumar DSS. Kana je hukumar DSS yanzu in za ta recruitment, wallahi daidai da shaye-shaye ka taɓa yi.
Muna jin
Wallahi.
Ba ta ɗaukan ka. To ina jin kamar mun rasa shi ko? Kamar network ɗinsa yana da matsala ƙwarai da gaske, ya kuma ɗauko bayani mai kyau.
Kamar akwai tangarɗa a
Assalamu alaikum. Duk da dai yana korafi cewa ba ma daga wayarsa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To bismillah, kana jin mu ko?
Umar Gombe da Malama Fa'iza da babban bako Ismail Karatu, ina muku barka da safiya.
Muna godiya.
To muna godiya, barka da shigowa.
Da dan uwana dan jihar Niger, dan gwagwarmaya, to barkan shi da ƙoƙari.
To masha Allah.
To alhamdulillah, zan fara da maganar su Wike har yau jiya. To maganar Wike, ina tunanin kamar biyar da wasu ke kai mai zawarci a harka ta siyasa. Lalle ba za ka ce ba ka son mutum guda ba, ko idan mutum ɗaya na sa ka faɗi, ɗaya kuma na iya sa ka ci zaɓe. Amma da yau za a koma yadda suke kwan gaba kan baya a harka ta su ta ba mu san me suke nihi ba. Da yau zaɓe uku za a yi a Najeriya, da shi ne ma muke da damar ban magana da su. Amma a bari a zaɓen da za a je na farko su ce a zaɓi rep da senate, amma a ƙyale shugaban ƙasa, su gani idan ba za a samu feluwa ba a wurin zaɓe. Wallahi dole su ce duka dai a je a yi haka nan. Ba don Allah ba, dole su yi. Saboda haka ba wai ba mu son su ba ne, a halin su ne da suke gabatarwa shine ba mu so. Sai magana wagga lauya da aka kashe. To ni na tunanin ai ya kamata mu wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari uzuri. Saboda mu 'yan arewacin Najeriya ai dambu ya yawa bai jin mai ne ko, ina tunanin shi yasa akan je na an kashe mutum 100, yau an kashe mutum 50 nan. Tun da garin Allah ya waye sai an kashe waɗanga mutane. To kaga zai mashi uzuri, dambu ya yawa bai jin mai, don bai jajanta mana ba abinda muka ɗauka kenan. Kaga kamar Lagos yanzu daga kashe wagga, kila har ƙarshen wagga shekara ba za a ƙara kashe, har zuwa sabon shekara ba za a ƙara kashe wata ba.
Wanda dai ka ji kenan.
Suna nan da yawa, wannan ɗin da ya shahara.
Umar Gombe, yawan su bai kai namu ba tun da a yanzu.
A bai kai ba.
Yau baka san me za a yi ba zuwa ranar faɗuwa.
Eh, bai kai ba.
To tun da dambu ya yawa, kaga ai shine ba zai bai je mai don bai muna jaje ba ko Mun mashi uzuri a nan wurin.
Wannan shine daɗaɗin kan.
Sai magana ƙarin albashi da ya yi shi wanga, in ka kula da harka ta kada a zauna lahiya a shugabanci, to gaba ɗaya Muhammadu Buhari babu abin da ya bari. Shi ne
A ƙarin albashi ɗin, ɗan Hausa. Ɗan Hausa, ƙarin albashi fa zai yi mutumin nan, kuma shi ma wannan ba za a yaba ba.
To ƙarin ina zuwa a Umar Gombe, ƙarin albashi sai yau ne ya kamata a yi a wata ɗaya da suka rage a kayo wata 90 baka yi ƙarin gaba, sai a cikin wata 5 ne za ka yi ƙari.
Ya to kilan akwai abin da suka hanga cewa maybe hasashe da masana suka yi cewa hauhawan farashi zai ƙara yin ƙauri, zai ƙara yin kamari.
To a Umar Gombe, hawan farashi yanzu wanda muke ciki wanda za a yi mana dublin wanda ya wuce haka, ina zuwa an yi a Soludo a gwamna da ya zo, wanda aka kayi ya zo ya ƙari, da ya zo duk gaba ɗaya cire waɗanda aka yi, aka ma ɗauka ba ma ƙari ba. To kaga irin shi ne yake so mu duk wanda ya zo ba zai caza ma shugaban mu bakin jini ba. A cikin Abubakar wanda ƙari idan ya yi daidai da shari'a zai ɗauke shi, idan bai yi daidai da shari'a ba za a watsar da shi, kuma ba zai samu Atiku Abubakar bakin jini ba. Muna muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shan lafiya.
Amin, amin,
Dan Hausa, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa taka. Ga wani kiran akan layi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana lafiya?
Eh, lafiya lau, alhamdulillah.
Ya aiki?
Aiki da godiya, da wa muke tare?
Kuna tare da Dan Malikin Jiro daga jihar Bauchi.
To, Dan Maliki, barka da shigowa.
Kuna tare da Dan Malikin Jiro daga jihar Bauchi.
Eh, Dan Maliki, barka da shigowa, muna jinka, muna jinka, bismillah.
Kana jina ko?
Eh, muna jinka.
Ishin maganan wuken nan.
Eh.
Ishin maganan Nyesom Wike da yake neman ya haɗa kawance da Atiku Abubakar da
Bola Tinubu.
Don Allah ku gaya masa ya haɗa. 'Yan Najeriya su ne za su samu mafita da kansu.
To.
Abin da nake so ka gane, mulkin Buhari babu wani wanda bai ji a jikinsa ba. Idan ɗan Najeriya yake za su haɗa kawance da APC a zaɓi Bola Tinubu, kowa zai ji a jikinsa. Ba wai kaɗai Wike ba ne ko wani abu. Atiku Abubakar in zai mutu bai yi mulki ba, Ubangijin Allah ya rufa masa asiri. Babu abin da yake nema a duniya.
To amma Dan Maliki, Buhari daban.
Ba Wike ba, ba Wike ba, kowa kai kai billahi azim kana ji a jikin kai in ka, wallahi kana ji a jikin ka halin da muka shiga a ƙasar nan na mulkin jam'iyyar APC. Da haka ɗan Najeriya shi zai sa mana makansa mafita. Muna fata ba Wike ba, duk wani ɗan Najeriya da ya bi shugaba a kan gwamnati da wannan jam'iyya, mafita ya rage nasa. Ku muka lafiya, magana na ba dogo ba ne. Ubangiji Allah ya samar mana da mafita, Allah ya dora mana Abubakar ya hau wannan mulki ya gyara mana kasa ya mai da ita ko da lokacin da Buhari ya same ta ne.
To, Allahumma To da na zo in tambaye ka ne ko babu bambanci tsakanin Buhari ko da Bola Tinubu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Na gaskiya, Malam Umar.
Eh, lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya jama'a, ya Fatima, babban bako kuma?
To alhamdulillah, lafiya kalau, Fa'iza.
Adalla, kana magana da Kumar Shehu Kawu Sharoni da karamar hukumar Mubi, Adamawa State.
Comrade, barka da shigowa. Ya Mubi?
Wato gaskiya jama'an baya sun yi magana mai kyau mai mana. A gaskiya shugaban kasa wani sa'in yana nuna mana cewa bambam. Yanzu ka duba a Taraba shekarar jiya an kashe yaya da kani, yaya da kani, mutum uku. A kan miliyan 100 ake nema, an kai miliyan 60, sun karɓi 60 din, sun kashe yaran, sun kashe wanda ya kai. Ban ji fadan shugaban kasa sun yi Allah wadai da wannan abu ba.
Haka.
Har yau.
Ya kyauta da ya ce bai ji fara shugaban kasa ta yi Allah
wadai.
Allah na ɗaya na biyu kuma still wannan yarinyar lawyer, in ba don lawyer ba ce in ma ba za a yi wannan maganan ba. Amma ka ce ce ku ce ce ku ce ce ku ce ana ta yi wannan abu, ina amfanin sa? Duban mutum uku fa, uwan su ɗaya uwan su ɗaya, ba maimakon shi ya kamata a tsaya a yi magana a kai. A domin abin da ake yau da gobe, yau Zamfara, Niger, Sokoto, Kaduna, duk ana ta yin wannan abu. Ni ban taɓa ji an ɗau mataki ta nan ko ta ina, social media, paper, radio, TV, duk gaba ɗaya wannan jiya an dami mutane a kan mace ɗaya ba ɗaya. Ana cewa tana da mun yi Allah wadai, ba wai so hakan muke so ba, amma a ringa kamantawa arewan da kudu da South ɗin duk a ringa nuna shi shugaba ne, ko ba haka ba ne? Don haka ya ba ganganin da aka faɗan yayi, amma shugaban ƙasa da fadarsa da 'yan shaniyansa ɗin su ringa kamantawa suna ɗan kyautawa.
To comrade, muna godiya ƙwarai da gaske. To madalla, to Allahumma amin, Allahumma amin. To ga mai kira na gaba. Kira ɗaya ko?
Muna da 8.
To shi To bismillah, kira na ƙarshe. Bismillah, assalamu alaikum.
Ya katse ma layi.
Muna da mintuna 8.
8 gaba ɗaya a cikin shirin.
To ga kira na ƙarshe. Bari mu assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na.
Hello, ya gajiya?
Eh, lafiya kalau. Bismillah, da wa muke tare?
Kuna magana da Bawuro Bello.
To Bawuro Bello daga
Hello?
Daga ina?
Daga Adamawa State.
To daga Adamawa, barka da shigowa. Bismillah a gurguje. To ina jin kamar shi ma mun samu, bari mu cike gurbinsa da wani idan a taƙaice, bismillah.
Mai kira na da minti 1.
Da wa muke tare?
To ina jin kawai za mu haƙura da wannan.
Eh, da mintuna 7.
Muna da minti 7 ko? To ina jin shikenan, wato ba ma jinsa ne kuma. Karatu kaji kiraye-kirayen da muka samu.
Kwarai da gaske.
So me za ka kara
Kamar wanda ya yi magana, wanda ya ba da shawara akan shi a faɗaɗa kenan ko kan maganar yadda ya kamata za a yi wurin ɗaukan jami'an tsaro.
Eh, a faɗaɗa.
In ka duba kaga kamar tsarin da haka ake yi, babu abin da za a baka a ƙasa wanda ba tare da ka je ka ba mai unguwa ko mai jimilla ko hakimi ko dagaci ya sa maka hannu ba.
Ya haka ne.
Wannan hakan shi zai tabbatar da cewa eh, kai mutumin kirki ne, an san ka.
Gaskiya.
To amma yanzu din ma ko da an ce za a yi wannan, sai an daɗa sa ido sosai, saboda abin ya riga da ya canza.
To.
Idan ka je ka rubuta takardanka, ka rubuta sa hannu, ka je ka mika, babu wanda zai san cewa mai unguwa ya sa maka hannu ko kuma hakimi.
Subhanallah.
To amma idan ya kasance an ƙara faɗaɗa wannan, shi wannan gwajin shi zai ƙara tabbatarwa cewa kana da wannan shaye-shayen ko kuma baka yi.
Haka.
Ba ka yi, na'am.
Sannan a yayin da aka ɗauke ka za a maka wannan training ɗin, amfanin kaiwa depot ɗin da ake kenan, a yau mutum training na wasu watanni, a nan halinsa zai ƙara bayyana. Sace-sace, wani mai hali baya bari.
Baya fasawa.
Za ki ga wani ya je a can an sace wayan wani, a ɗauke takalmin wani, hakan dai duk ana yi. Duk wanda aka samu kora ne, domin ci gaba da barin shi nan akwai matsala. In ko ba za a kore shi ba, ganin an riga da an bashi horon riƙe mukamai da makamai da sauransu, a ajiye shi, a je a sake rehabilitating din shi, a sake faɗaɗa, a sake sabanta shi, ko a canja mishi discipline, a ɗauko shi a kai shi inda an san wurin horo ne, daga nan dole ne ya shiryu. So akwai irin waɗannan abubuwan da su jami'an tsaro sun san yadda za su yi domin a gyara irin waɗannan wurare. Sannan kamar wanda ya magana akan Wike da yake cewa a shi Wike koko dukan waɗannan gwamnoni suna takara.
Da 'yan takara.
Muna magana ne akan Wike, ba sauran gwamnonin ba. Kuma Wike babu abin da yake buƙata a yanzu.
Babu.
Shi kawai ya zanto kaɗan garin bakin tulu ne kawai.
Amma yana magana ai ya aje ya sa ɗan takarar gwamna a PDP.
Ya taɓa faɗa, ya ce idan ɗan takarar gwamnan ya faɗi, kar ya blaming ɗin shi, kar ya ga laifin shi, ya ga laifin jam'iyyar koko a sama.
To. To.
Har yayi kira ga sauran gwamnonin da suke masa bita da kulli koko suke gaya mishi wasu maganganu, ya ce su je su yi fama da jihohinsu ta yadda za su ci zaɓe, don shi ko gobe ya ƙara tsayawa a jihar siyasan zai ci zaɓe.
Ba jiharsa ba.
So irin waɗannan abubuwan shi ake magana akai. Sannan su ma waɗancan gwamnonin da yawa daga cikinsu in dai suka san za su samu tudun tsira a wata jam'iyyar ko waɗancan sun faɗi can ta matse musu. Gwamnoni nawa muka gani da aka yi a baya daga APC ma sun faɗi zaɓe kuma sun ci gaba da rayuwarsu. Wasu ma ga suna a cikin mulki, an ba su ministoci, kuma 'yan takarkarinsu a can sun faɗi.
Lallai kuwa gaskiya. To.
Bari baka misali, Rochas Okorocha me yayi? Duk da cewa ya ci takarar sanata, amma ɗan takarar shi na gwamna ya faɗi.
Ya faɗi gaskiya.
So akwai irin waɗannan abubuwan, shi ɗan siyasa mafi akasari an fi masa gani kamar ɗan san kai. So idan shi ba zai samu ba, to ya gwammaci kowa ya rasa.
To.
Na'am.
Ko idan ɗan takararsa ba zai samu ba, ya gwammaci kowa ya rasa. To amma wasu suna yi ne suna hange, like idan can akwai maiko to nakan iya rasa nan, saboda in naje can za a karɓe ni.
To.
Sai yasa yanzu suke ta bin tayi. Yanzu haka duk da dai suna yi, suna neman wuri ne mai gwabi. Idan can ya fi musu za su koma nan can ɗin, in nan ne kuma za su tsaya a nan. So lissafi ce dukansu. Don haka 'yan takara ko 'ya'yan jam'iyya, ku daina cewa ai wane ko da shi ko babu shi za mu ci zaɓe. Me kuke yi domin ku taimaka ɗan takarar ku ci zaɓe?
Ba ai.
Wannan shine abin da za a yi. Mafi akasari nan ne ake tarawa ɗan jam'iyya bakin jini. Idan kika duba farko kamar a shi ɗan takara kamar Atiku Abubakar, daga farko an nuna masa kamar ko da Wike bai zai yi ba, amma kuma kaga sai karkatar da abin da ɗan san manta ba, an ta daddaga yaƙi neman zaɓe domin a je a rarrashi Wike. An bi shi a France ne ko kuma a London ne, an je Turkey, an je duk dai ya gagara.
Abin ya gagara.
Daga ƙarshe me yayi? Sai ya haƙura, sai ci gaba da yi. So ba haƙuri ba ne har yanzu ɗin ma abin da yake buƙata ne ba za su iya ba. Kuma wannan ba adalci ba ne ka ce don ka rasa ka ce a cire maka ɗan shugaban jam'iyya gaba ɗaya a cire domin kana ganin bai favor ɗinka.
Kawai shugaban jam'iyya. Gaskiya ne, gaskiya.
Wannan ba abu ba ne gaskiya a siyasance. Do ba a sanin macito sai miya ta ƙare.
To, sai miya ta ƙare.
Yawwa, so yanzu dai har yanzu dai kusan gobe na da ciki, ba a san me za ta haifa ba.
Lallai kuwa, lallai.
So ga zaɓen da muna tunkara, mu dai muna roƙon Allah ya kai mu rai da lafiya, kuma ya sa komi duk abin da zai kasance ya kasance mafi alkhairi ne ga Najeriya, domin san halin da muke ciki.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Na'am, ba shakka haka yake.
Allahumma amin. To muna godiya ƙwarai da gaske
Ni
Muna godiya
karatu.
ma ina godiya ƙwarai da gaske Faiza.
sosai da wannan sharhin. Na'am.
Insha Allah, na gode.
To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin sharhin jaridun mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance a yau, inda a daidai nan za mu naɗe tabarmar shirin na yau Laraba. Sai kuma gobe Alhamis da misalin ƙarfe 9 na safiya idan Allah ya kai mu, za ku ga mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridun mu. Fatan mun ilmantu, mun faɗakartu ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato gogaggen ɗan jarida kuma Wakilin wato gidan rediyon Faransa International da ke da jihar Niger, wato Ismail Abdullahi Karatu, da kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku gudunmawa daga sassa daban-daban, har ma da waɗanda suka yi yunkurin shigowa ɗin ba su samu shigowa ba, da masu kallon mu baki ɗaya. A madadin sauran ma'aikatanmu, musamman Hassan Suleiman, shugaban tawagar masu naɗan wannan wato a shiri, da kuma Mr. Idris wanda ya sa damu da ku a daidai wannan lokaci, muke cewa mu haɗu a gobe ƙarfe 9 a irin wannan lokaci domin zuwa da wani sabon shiri. Masala.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale.